Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokacin. Ni ne mai naku M Nasir Digital, wanda kuka sani da Munatech. In ba ku mana subscribe ba, ku mana subscribe. Idan kuma kun mana subscribe, ku danna alamar like a wannan bidiyon domin kawo muku irin shi akai-akai. So jama'a, abinda mutane da yawa suna yawan yin maganan yadda za su yi su yi funding kuɗi a cikin Float Binance. So na so na yi bidiyon yadda za ka yi ka cire kuɗi kuma a Float Binance, amma is a long process, gaskiya yana da wahala. Sai dai mutum zai iya min magana a WhatsApp, number WhatsApp ta 08036382848. Idan ka yi magana wannan WhatsApp ɗin, zan iya sa ma WhatsApp number tana description na wannan bidiyon. Zan iya sa ma email naka, turo min, sai na tura ma kuɗinka a ribar da za ka samu. So jama'a, yadda za ku yi ku yi funding kuɗi a wannan account ɗin shine yadda za ku yi funding kuɗi a cikin hanya a cikin Flutter, a cikin Float Finance. Kawai misali yanzu ka shiga, abin da ya kamata ka yi shine ka yi register. So rijistan bai da wani wahala jama'a. Kawai abin da za ka yi shine idan ka zo sai ka taɓa sign up. So kar ku manta, idan kun taɓa sign up, kawai za ka zo ka sa email naka a nan. Misali ga email na na sa. Bayan na sa email na, sai na zo nan, sai na zaɓa password. Password ɗin ya kamata na sa yanzu. Password na, kawai sai na yi sign up. Ina sign up, zai kawo ni inda zan saka, zan yi verify na email na. So misali yanzu gashi dai muna yawa. Salamu alaikum. To gashi nan yanzu dai mun yi sign in. Yawa, za su ce mana mu je mu yi confirming email namu. So abin da za mu yi kawai a nan shine kawai sai mu shigo kan email namu. Muna shiga kan email namu, za su nuna mana inda za mu yi verify. So da ka taɓa email ɗin da ka san ka yi rijistan wannan abun da shi. Kana taɓawa zai kawo ka inda, sorry, ba shi na taɓa ba, zai kawo ka inda za ka yi verify. So kana kawowa, yana zuwa nan in nan, kawai abin da zai kawo ka, zai kai ka browser ko kuma ya kai ka Chrome ko wani browser daban dai. So kana shiga browser, kawai zai yi verify, sai ya ce ka yi login account ɗinka. To gashi nan dai yanzu mun riga mun yi verify, sun ce "You are already confirm your email." So kawai sai mu yi login. So bayan mun yi login, abin da za mu fara yi a nan shine sai mu je mu yi setting Google Authenticator, saboda kar mu zo yin cire kuɗi ko kuma mu zo funding a ce mana ai ana buƙatan wani tsaro. So bayan mun zo nan, gashi nan email na. Idan kana so sai ka zo nan ka sa number wayarka. Kana sa number wayarka a nan, so dama ka riga ka sa password. To sai ka zo nan, a nan gashi nan a ƙarshen nan mabiyi da logout, gashi nan ya nuna preferred two factor authenticator FA method. So kawai sai ka taɓa setup. Kana taɓa setup, zai nuna maka ka je App Store. Idan iPhone ne a wayarka, sai ka shiga iPhone. Idan Android ne a wayarka, sai ka shiga Play Store, Google Play kenan. So idan kuma already kana da Google Authenticator a wayarka, kawai abin da za ka yi sai ka taɓa I'm ready. Kana taɓa I'm ready, zai kawo ka inda za ka saka password naka na Google Authenticator. So bari mu yi screenshot saboda kawai saboda irin wannan abun, idan ka rasa wallet ɗinka ko wayarka ta ɓata, wannan Google Authenticator shi zai bada tsaron da za ka iya dawo da account ɗinka. Idan kuma babu shi, za ka iya rasa shi. So abin da za ka yi a nan shine bayan ka zo nan, sai ka je Google Authenticator. Google Authenticator already mu muna da shi dama, ba sai mun je Trust Wallet, ba sai mun je Play Store mun ɗauko shi ba, duk da cewa mu Android users ne. Kawai sai ka zo nan. Yes, ni yanzu ina da account ne na Float. Ina yin bidiyo ne akan wannan saboda mutane su ƙaru ko kuma su fahimta. So kawai kana zuwa nan, kawai sai ka danna add key. Kana sa add key, sai ka ɗauko abin da kai copy a can fa, shi zaka sa a nan. So already kun gani 155418, kawai shi zaka sa a nan, tunda ka ga wannan abun kai copy to 155. So kun ga dai yayi expire yanzu. Mun san ya expire, saboda kar ku yadda ku bari wannan abun ya ƙare ba ku sa ba. Ana so a sa ne a lokaci a cikin 30 second. So kun ga yanzu wani zai sake generating. Kun ga 235 235 984, 235 235 984. So kun ga already ya nuna min you already set komai. So kawai sai ka taɓa continue. Abinda za ka yi a nan shine sai ka koma fiskan wayarka. Idan ka zo nan, in kana so ka yi adding kuɗi, abinda za ka duba, za ka ga irin kuɗaɗen da yake available, ga GBP, ga USD, ga kuma Euro. So GBP dai kun san British pound ne, kuɗin Ingila ne. USD nan kuma suna nufin DUSD, USD kenan.
D euro nan kuma suna nufin digital euro. Wannan D in yana nufin digital. So abin da za ka yi a nan shine, ma'ana sunana kenan digital fa. So kana taɓa nan top up, kawai zai nuna maka inda za ka taɓa. Kana taɓa top up nan, kana zai nuna ma bank card, bank transfer and kuma card transfer. Kawai a nan sai ka saka 20 USD. So a nan kar ka manta GBP ne a kai, sai ka canza shi ka dawo da shi USDT, USD, DUSD. Kana taɓawa kawai sai ya zo nan. In ya zo nan, kawai abin da za ka yi sai ka saka amount. Kana saka amount, zai kai ka gurin payment. Kar ka yadda kuma ka taɓa a UK bank card. In kai ɗan Ingila ne to shi kenan, amma in kai ba ɗan Ingila ba ne, top up kawai za ka taɓa. Kana taɓa top up, zai kai ka gun da za ka sa kati. So a wurin sa katin zai nuna maka Visa, zai nuna maka Mastercard guda biyu. Mastercard ɗin akwai mai Google, akwai mai black background, akwai kuma mai white background. Mastercard mai debit nan kar ku yadda ku taɓa shi. Wannan za ku taɓa. Kuna taɓa wannan, kawai abin da zai nuna muku, zai nuna muku inda za ku sa kati. A shawarce, kar ku yadda ku ce za ku yi copy and paste, saboda idan copy and paste za ku yi, sai kuna shiga kuna fita kamin nan ya kai ku wurin copy and paste. Kun gane? So a nan ga wannan ya turo mini, kawai yanzu bari mu yi nashi faka-faka. Yauwa. So yanzu za mu yi funding kuɗi, za mu yi funding wannan katin a nan. So abin da ya sa ni na yi copy saboda kawai ban son wahala. Yanzu kuma kar ku manta ku sa sunan katin. Sunan katin kar ku manta ku sa. Kar ku manta. Kun ga expiring date 12/24 6. Wannan sirri ne, bai kamata in faɗa ba. Yauwa. Yauwa, sunan mai katin Musayyib Yakubu. So sai ku rubuta sunan mai katin a nan. Kun gani a nan ya nuna min don iya copy and paste saboda na shiga na fita. Amma zuwanka na farko ba zai taɓa yi ba. Musayyib. Kawai bari rubuta, bari in copy sunan kawai sabida rubutun zai iya ban wahala. Yauwa. To kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan na zo gun da za su ce mini "Shortly will be redirected to source, click back if within 10 seconds." Idan ka taɓa back fa zai iya komawa baya, amma idan ka bari ya kai second 10, yana kai second 10 nan zai kai ka gun da za ka sa kati, za ka sa OTP. So yayin da ka sa OTP kawai shikenan, transaction naka zai successful bi iznillahi ta'ala. So gashi nan yanzu suna ce min na sa OTP. Kawai abin da zan yi, kawai zan ce OTP. Yanzu zan ce a turo min OTP. Yauwa. To jama'a, yanzu muka fara bidiyo a wannan channel ɗin, kar ku manta ku mana subscribe idan ba ku mana subscribe ba. Ku danna alaman ƙararrawa domin sanar da ku sababbin update. Akan wannan abun akwai abubuwa da yawa wanda za mu yi muku wanda za ku ji daɗin shi a Bittrex. Duk wani update da muka yi za mu dinga sake shi a wannan channel ɗin. So yanzu gashi nan dai mun saka OTP, muna sa OTP, gashi zai kawo mu, zai ce ya shiga. So jama'a, sorry was process request, please try again later. So kun ga akwai wani matsala ne da ya faru, amma dai hakan shine normal, hakan ne zai yi. So mun gode, mun gode da zuwa wannan channel na M Nasir Digital Munatech.